Ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce amfani da wayoyin salula ba bisa ƙa'ida ba su suka sa sojojin Rasha suka yi shine ya sa sojojin Ukraine suka iya gano tare da kai hari kan sansaninsu na wucin gadi a Makiivka a ƙarshen mako, inda dakarun Rashar da yawa suka mutu. A wata sanarwa da ma'aikatar ta fitar, ta ce akwai shaida ƙarara da ke nuna cewa lalle an saba ƙa'idar amfani da wayar hannun a tazarar da makamai masu linzami na Ukraine za su iya kaiwa.
This statement from the Ministry of Defense pushes the blame further down the chain of command.
Wakilin BBC ya ce wannan sanarwa ta ma'aikatar tsaron ta ƙara tura alhakin kan kwamandojin Rashar waɗanda daman aka zarga da laifin. Haka kuma Rashar ta ƙara yawan sojojin nata da aka kashe a harin zuwa 89, ko da yake kafofin Ukraine na nuna cewa yawan ya fi haka sosai. Harin da ya fusata masu sharhi da kuma 'yan siyasar Rashar, inda suka ce daman bai kamata a girke tarin sojoji haɗe a wuri ɗaya ba maras cikakkiyar kariya. Ministan harkokin waje na Turkiyya Mevlut Cavusoglu ya tabbatarwa da wakilan 'yan hamayya na Siriya ci gaba da samun goyon bayan gwamnatin ƙasarsa. Ya yi wannan alkawari ne ko yayin da gwamnatin ƙasar tasu take ƙoƙarin gyara dangantaka da Siriya. A wani sako da ya sanya a shafinsa na Twitter, ministan ya jaddada goyon bayan Turkiyya ga 'yan hamayyar da kuma al'ummar Siriya, kamar yadda ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na 2015 ya tanada, wanda ya buƙaci dakatar da buɗe wuta da kuma sasanta rikicin ƙasar ta hanyar siyasa. Ganawar ministan wajen na Turkiyya da 'yan hamayyar na Siriya ta kasance ne mako ɗaya bayan wani taro da ministocin tsaro na Turkiyya da na Siriya da kuma shugabannin hukumomin leƙen asirinsu suka yi a Moscow. Taron da Rasha ta haɗa ya kasance ne shekara 11 bayan da alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta taɓarɓare jim kaɗan da fara yaƙin basasar Siriya. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Mexico sun kori daraktan hukumar gidan yarin garin da ke kusa da iyakar Amurka inda 'yan bindiga suka kai hari fursunoni 30 suka tsere a ranar Lahadi. Masu gabatar da ƙara na gwamnati a jihar Chihuahua sun ce ana kuma gudanar da bincike akan shugaban gidan yarin na birnin Ciudad Juarez ko da hannunsa a lamarin. An kashe mutum 19 da suka hada da jami'an tsaro a lokacin da 'yan bindiga suka kai harin domin kuɓutar da 'yan kaso. Wani kasurgumin mai hada-hadar miyagun ƙwayoyi da ake kira El Neto na daga cikin fursunonin da suka tsere da har yanzu ake farautar su. Yanayi ya sauya zuwa na zafin da ba a taɓa yin irinsa ba a watan Janairu a wasu ƙasashen Turai takwas. Ƙasashen dai sun haɗa da Poland da Jamhuriyar Czech, waɗanda galibi a daidai wannan lokaci na shekara yanayinsu ke kasancewa na sanyin da ya ɗara na ƙanƙara.
19 degrees Celsius was reached in both on New Year's.
Wakilin BBC ya ce a dukkanin ƙasashen biyu an kai maki 19 a ma'aunin Celsius ranar sabuwar shekara. A birnin Bilbao na Spaniya yanayin ya kai maki 25 a ma'aunin Celsius. Lamarin wanda ya yi tsanani ya sa har an rufe wuraren. To, sai kuma rahotannin da muke tafa da su. A Najeriya can a jihar Jigawa an samu wata mace ɗaya tilo da ke takarar kujerar gwamnan jihar, sai dai yayin da takwarorinta maza ke ta kara kai na yaƙin neman zaɓe, ita kuwa shiru kake ji, ta ce mazan sammakon bubukuwa suka yi.
Ai a shirye nake, ban ɗauko wani dala ba gamo ba, saboda ina kyautata zaton ni zan ci zaɓe a jihar Jigawa.
To, muna tafa da wannan gaba a cikin shirin, amma yanzu bari mu nufi wato rahotonmu na farko kan siyasar Amurka, inda kamar yadda aka ji a labaran duniya, Majalisar Wakilan Amurka ta kasa zaɓen sabon shugabanta a ƙuri'ar farko da mambobin majalisar suka kada a zamanta na farko cikin wannan shekara. Kevin McCarthy, wanda ɗan jam'iyyar Republican ne, ya gaza samun isassun ƙuri'un da za su ba shi damar zama sabon kakakin, duk da cewa jam'iyyarsa ce ke da rinjaye a majalisar. Ga Sani Aliyu da ƙarin bayani.
Wannan ne karan farko tun shekarar 1923 da Majalisar Wakilan Amurka ta gaza zaɓa mutumin da aka tsayar takarar mukamin kakakin majalisar bayan ƙuri'ar farko da ake kaɗawa. Tasirin wannan koma bayan shine babu wani aiki da majalisar za ta iya gabatarwa har sai ta naɗa kakakinta.
The members holding all this up think they're more stubborn. They think they're standing on some kind of principle. They're not. They're standing for only themselves.
Waɗannan 'yan majalisar 'yan jam'iyyar Republican sun shaidawa manema labarai abin da suka fahimta da adawar da wasu 'yan jam'iyyar tasu ta Republican ke nuna wa takarar Mr. Kevin McCarthy.
Nobody can give me a substantive reason why they don't want Kevin to become speaker.
Tom Cole, ɗan majalisa daga jihar Oklahoma, ya ce ni dai babu wani wanda ya bani kwakwaran dalili kan hana Kevin zama kakakin majalisar. Sai dai ka ji ana cewa ba a son shi ko kuma ba a amince da shi ba. A gani na ba su da wani dalili.
Teams should come together and work together. Right? When you have 94% of the people on
Shi ko Don Bacon, ɗan majalisa daga jihar Nebraska, cewa ya yi ya dace duka ɓangarori a majalisar su haɗa kawunansu domin su yi aiki tare. Tunda an samu kashi 94 cikin 100 sun amince da mutumin da zai zama kakakin majalisar, ya dace sauran 'yan majalisar su miƙa wuya. A majalisar dattawan Amurka, 'yan jam'iyyar Democrat mai mulki ƙasar ne ke da rinjaye. Matakin da ke nufin ba lalle ne mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta ci gaba da kaɗa ƙuri'arta ba a duk lokacin da wani batu da ke gaban majalisa ya gaba da cikas.
Sani Aliyu kenan da wannan rahoto. To ana tare ne da sashen Hausa na BBC. To a Najeriya, da alamu wasiƙar da tsohon shugaban ƙasar Chief Olusegun Obasanjo ya rubuta, wadda a cikinta ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, ta tayar da ƙura a jam'iyyar PDP. Har ana ganin wasiƙa ta haifar da baraka a jam'iyyar ta PDP, inda aka shiga cece kuce tsakanin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da wani jigo na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar na PDP. Sai dai masu lura da al'amura na ganin babu wani abun fargaba game da wasiƙar, domin hatta wanda ya rubuta ta babu wani tasiri da zai iya yi a zaɓen Najeriya da ke tafe, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Duk da yake dai galibi ana ganin buɗaɗɗiyar wasiƙa da tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya saba rubutawa ba ta yin wani tasiri. Amma wannan karan wasiƙar tasa ta haddasa cece kuce a jam'iyyar PDP sakamakon yadda ya buƙaci 'yan Najeriya su zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, wato dai su yi watsi da 'yan takarar jam'iyyun APC da PDP. Abdulrashid Shehu, mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai na ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, ya ce waccan wasiƙa bata zo musu da bazata ba.
Wannan wasiƙa da ya rubuta wanda yake wato nuna goyon bayansa ga ɗan takarar Labour Party wato Peter Obi, ƙwarai da gaske bai zo mana da abun mamaki ba, domin dama tun a baya muna kallon za a iya samun faruwar hakan.
To ana ganin kamar ita wasikar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya rubuta kamar ba za ta yi tasiri ba, amma kuma sai gashi ta haifar da cece kuce tsakanin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma jigo a yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar taku Sanata Dino Melaye.
Eh, batu ne na shi gwamnan Rivers Nyesom Wike da sauran gwamnonin jam'iyyar PDP guda biyar. Kowa ya san manufofin waɗannan gwamnoni. Gwamna ne wanda ya shiga takara da mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar cikin zaɓen cikin gida, wanda kuma bai yi nasara ba, kuma an bi bisa tsari na doka da jam'iyya take da shi har aka tabbatar da mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya lashe wannan zaɓe ta kai yanzu. Tun daga wannan lokaci kowa ya san irin rashin fahimta da shi wannan gwamna yake ta yi, kuma mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar bai taɓa yin magana akan wani abu da ya shafi wannan ba.
Sai dai masana fannin siyasa irin su Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna suna ganin batun tayar da ƙura da wasikar ta Chief Obasanjo ta yi abu ne da za a iya cewa biri fa ya yi kama da mutum, amma kuma ba a nan gizo ke sakar ba.
Eh, gaskiya za a iya cewa ta da kura ne kawai saboda lokaci ne da siyasa ta zafi, kuma kowane babban ɗan takara yake neman goyon bayan mutane ko kuma wasu masu faɗa a. Amma idan aka kalli tasirin Obasanjo a siyasance yanzu, za a ga ai ragagge ne, saboda tun daga shekara ta 2019 kusan nike ganin jam'iyyar da take mulki sakamakon fafatawan da ta da shi ta karya mai lago, tunda ya yaƙi jam'iyyar kafin zaɓe. Yanzu kuma yana goyon bayan ɗan takarar da bai da jama'a a arewacin ƙasar nan, bai da ƙarfin da zai iya cin zaɓe.
To amma wasu na hangen kila shi Obasanjo ba zai rasa wani tasiri na ɓoye wanda zai sa zaɓen ya zo da bazata ba.
Zan iya cewa Obasanjo gaskiya tasirin a siyasar Najeriya yanzu da gagge ne. Tasirin shi ya mafi yawa a taruka ko a zaure na tsari na diflomasiyya na ƙasa da ƙasa ko ƙungiyar AU ko kuma sauran ƙungiyoyi na ƙasashen Afirka. Amma dai gaskiya ba a siyasa cikin gida ba. Ba ni tsammanin tsohon shugaban ƙasa Janar Obasanjo a yana tasirin da zai iya kada jam'iyyar da bai so a jihar Ogun, ballantana a Najeriya.
Yayin da rage saura 'yan makonni kaɗan a gudanar da babban zaɓe a Najeriya, a halin yanzu jama'a da dama suna kallon batunsa ne a matsayin tamkar mace ce da ciki, wato ba a san abin da za ta haifa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har wa yau muna kan batun siyasa na Najeriya, inda a jihar Jigawa mace ɗaya tilo da ke takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar Action Alliance wato AA ta ce babban abin da ya sa take neman jihar 'Yan jihar su zaɓe ta shine don ta samarwa da mata, musamman ma na karkara, ayyukan yi da kuma wayar musu da kai.